الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتائب بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna ranar Laraba ta bawa ranar samu, in ji Malam Babashi. Allah ya sadar da mu da duk alhairai. Yau 8 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 11 ga watan Satumba, wata na tara kenan a lissafin miladiya, shekara ta 2024. A cikin wannan zama da muke na tattaunawa a tarihin Annabi da sirarsa, Allah ya ce: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha." Kuma yake Allah ya sada mu da alhairai.
Amin.
To kamar yadda aka sani, muna cikin wannan littafi na Al-Anwarul Muhammadiyya wanda yake karantar da mu sirar Annabi. Muna cikin wannan al-maqsid al-awwal wanda yake gaya mana girmamawa da Allah ya wa Annabi. A rigayen annabtan nan ta Annabi tun azal. Wannan makasadi yana karantar da mu nasabar Annabi. Muna jin irin kakannin Annabi, ɗan uwa, yanda da kaji ka san Allah ya tsarkake Annabi, ya fifita Annabi tun azal. Tsakaninka da Annabi girmamawa da salati. Allah ya ƙara mana haka. Muna jin irin yadda waɗannan kakanni suke bajimai, jarumai, masu ciyarwa, masu abubuwa na alkhairai, waɗannan abubuwa. Saboda haka maganar nasabar Annabi da wasu abubuwa na ayoyi da za mu shiga na alamomin ɗaukan cikinsa, da maganar haihuwarsa, da maganar shayar da shi, da maganar renansa, da maganar labaran ma gashi nan gashi nan Allah ya dinga kururuta wa duniya a cikin littattafai. Sannan maganar hijira, da maganar yaƙoƙi, da maganar wakilan yaƙoƙi, da maganar rundunonin Annabi, kai da dai sirori da malam ce ya kawo a jejjere. To amma kafin mu shiga nan, za mu yi amfani da wannan dama mu nuna jajenmu, mu nuna addu'anmu, mu nuna alhininmu ga mutanen Maiduguri inda suka samu ambaliya ta annoba. Mu ne musu addu'a, Allah tabaraka wa ta'ala ya mai musu da alhairi. Dukiyoyinsu da suka rasa, Allah ya mai musu da alhairi. Waɗanda kuma suka rasa rayukansu a cikin wannan annoba, Allah ya ji kansu, Allah ya ba su shahada. Duk wanda ya rasu a dalilin ruwa, manzan Allah ya ba shi garantin wannan mutum in dai musulmi ne ɗan aljanna ne. Yana daga cikin shahidai da manzan Allah ya lissafa, shahidan da sun kai kala 70, amma akwai hadisai da za su kawo kaman guda biyar haka, cewa shahidai guda biyar ne: da wanda ya mutu a annoba, da wanda ya mutu a gobara, da wanda ya mutu a ruwan sama, da wanda gini ya afkowa, da wanda kuma ya mutu a fagen ɗaukaka addinin Allah. To a haƙiƙa wanda duk suka rasu a dalilin ruwan sama na faɗawa kogi ne, ko ruwa ne ya ci su, ko gini ya faɗo musu, shahidai ne. Maiduguri garin karatu ne, garin ilimi ne, garin bayin Allah ne. A duk daular Usmaniya ko a yammacin Afirka, in aka ce Borno a Alƙur'ani an yi kat, in banda a baya-baya da Allah ya saki Alƙur'anin kuma ko ina. Faltaji alani hifza kitabikal karim karamati ila liqaikal azim. Amma kafin nan, mu a nan yammaci, tun daga maganar Kano, maganar Kaduna, maganar Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina, Niger da sauransu, in ka ji an ce mutum ya yi gabas, ya tafi Maiduguri kenan, ya tafi neman karatun Alkur'ani. Allah ya sani, mu mun je Maiduguri neman karatun Alkur'ani tun a shekara ta 1989. Muka je garin Maiduguri, mun san su wajen ciyarwa da shayarwa. Babarbare ya yadda da wanda ya ɗauki al'adarsu, ko da Bahaushe ne ɗin a can ko ta kabila, ya yadda a cikin abincin da zai ci ya raba biyu ya baiwa almajiri rabi. Haka Babarbare yake. Suna da al'adun da da an yi sallan magariba kafin isha, ƙofar gidaje za ka samu an shimfiɗa bujukura.
Babbar tabarma, a kawo abinci akan tire, biski ne wanda shine majority abincinsu, burabisko kenan. A zo a zauna a yi da'ira, masu wadata kowa ya kawo abincinsa, babu cewar na wannan ya yi daɗi ko na wannan bai daɗi ba ko yawa na gori ba. Haka haka al'adar su take, suna da riko da addini. A Maiduguri muka ga cewar duk lokacin da aka yi sallah, sallar jami'i, musamman sallar magariba, sai an harhaɗa kuɗaɗe take an ba liman. Haka al'adar su take. To wannan gari na Alƙur'ani ne, na hidima a wannan babbar mu'jizar manzo Allah ne. Allah ya saka musu da alhairi, Allah ya musu da alhairi, Allah ya kiyaye gaba. A madadin wannan zawiya ta Aminu Abubakar mai diwani, da kuma zawiyar shehi na Shehu Malam Inuwa, da zawiyar Shehu Malam Tijani, da kuma Maidugurin kanta zawiyar Sheikh Gwani Mustafa, zawiyar Sheikh Gwani Mustafa kabilar Kalumbu, wanda a nan muka daɗa samun tamakkuni a bisa karanta wazifa a kowane lokaci a wannan wazifa ta da'ira ta Gwani Mustafa, da kuma zawiyar Abagwani Hausari, da tsangayar Sheikh Malam Adamu ɗan Damakasu, da tsangayar wani ɗan Kyallori, da tsangayar Malam Sale mai bakin ƙarfi, ana cewa mai bakin ƙarfi amma mai bakin ƙarfi yake, da sauran guraren da muka je muka ci albarkar su, da can wata tsangaya wadda muka fara zuwa a can hanyar gidan madara GRA. To da idan sauran wato gurare da yawa da mun ci albarkacin cikin Maiduguri, Allah ya mai musu da alhairi, Allah ya kiyaye gaba. Farman sai na Rasulullahi, albarkar wannan salati taslimi da muke na lamarin manzan Allah da karanta sira ta manzan Allah. To ƴan uwa, za mu koma cikin abin da muke, za mu ci gaba da karanta wannan littafi na kirari ga annabi. Dan kirari masoyin annabi da ya ji littafin nan sai ya ji daɗi, saboda kawai manzan Allah yake faɗa. Wanda da yake da ƙaiƙayi wajen lamarin annabi, irin waɗannan littattafan wallahi ba za su faranta masa rai ba, ba za su faranta masa rai ba. Dole mai bakin jini a gurinsa, kuma muna so mai bakin jinin in dai akan annabi ne. In dai akan annabi za ka ƙi mu akan yawaita maimaita salati da salimi da yabo, za ka ƙi mu bismillah ka ƙara lamba dubu sau dubu na ƙiyayya, mun karɓa in dai a annabi ne. Kai ma masoyi, in dai a lamarin annabi muke kake kaunan mu, to ka ƙara lamba dubu sau dubu sau dubu, mun karɓa. Duniya ba a zama wai garau, wai ka ce ba za ka zauna da adawa ba, wallahi ba ka isa ba. Ko me kai sai an ƙi ka, kuma ko me kai sai ka gama da masoyi kuma. To gara ka aikin alhairi. Dama ya wasa sun riga sun gama, sun ce masoyi kala uku ne, kuma maƙiyi kala uku ne. Wannan laftun guda shida a cikin soyayya ake son samun su, haka a cikin ƙiyayya. Masoyinka masoyinka ne, masoyin mai son ka masoyinka ne, maƙiyin maƙiyinka wallahi masoyinka ne. Kaga an gama guda uku. Sannan maƙiyinka ka rubuta shi maƙiyinka ne, maƙiyin masoyinka maƙiyinka ne, masoyin maƙiyinka maƙiyinka ne. To idan irin wannan tana sababawa, me laifin da muka yi wasu? Wallahi ba laifin da muka yi wasu, don wasu ko alaƙar ni gaba da gaba da su a rayuwa ma ba taɓa yi ba. Amma wani kawai daga midiya ma zai kalle ka, tunda kai ɗan tawagar kirari ga annabi ne, zai ji baya yin ka. Kawai zai ji baya yin ka. To alhamdulillah, a ci gaba da haka. In ban da haka, tattaunawa a tarihin annabi sai ya zama laifi. Tattaunawa a janabin manzan Allah ya zama laifi. To in dai laifi ne a gare ku, yanzu muka fare muku laifi. Yawa, muna cikin maganar silsilar kakannin manzan Allah, maganar Abdul Muttalib, wanda daga shi sai Abdullah, daga Abdullah sai zuwan manzan Allah. Mun ji irin yadda al'amarin Abdul Muttalib din ya kasance, kamar yadda Ka'ab al-Ahbari ya kawo cewa hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama yayin da ya kasance ga Abdullahi, ga Abdul Muttalib, sai ya zamana lokacin da shi Abdul Muttalib, in ba a manta ba, ya kai lokacin munzalin balaga, ya yi bacci a wata rana a farfajiya ta harami, sai ya farka kawai ya gan shi an masa ado da kwalli da kayan asin da asin. An ba a manta ba. Ai a daidai nan muka lokaci ya cin mana, muka dakata bayan an masa ado.
To lokacin da ainihin ya wayi gari yana cikin kamar ɗimauta, bai gane ba, yana ta mamakin abin, yana ta mamakin waye haka da shi. Sai babansa, muka ce kanan babansa ne, shi ne Mutallib ɗin, sai ya tafi da shi. Da ya kama hannunsa ya tafi da shi zuwa waɗanda suke da masaniya a cikin addinin Yahudanci. Ana kira su kahana, kamar ka kira su bokaye, amma ba bokaye ba ne, masana ne da Allah yake ajiye su don wakilcin al'umma. Saboda haka da ya tafi da su, da ya tafi da Abdulmutallib gurin waɗannan wani kahana na Qurayshawa, sai suka yi nuni da shi Mutallib ɗin akan lamarin Abdulmutallib cewa ya masa aure. Sai ya aura masa mace. Sai ga ƙanshi yana tashi a gare shi fiye da ƙanshin almiski tsarkakakke. Hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana haskawa a goshinsa. Qurayshawa sun fahimci cewa Abdulmutallib na daban ne, to sai suka ci albarkacinsa, albarkar annabi. Yanzu wanda yake tababa, yake da gaddama, yake da ja a albarkacin annabi, zai yadda da cewa an ci albarkacin Abdulmutallib kuma? Ai ba zai yadda ba. To kaga shi kenan tafiyar mu daban, ta waɗanda suke da shakku tafiyar su daban. Ba ma yi don mu burge su, kuma ba ma yi don su yadda. Iyakaci mu faɗi hujjojinmu wanda Allah ya waraban arziki sai ya dawo daga mummunar fahimta, sai Allah ya azurta shi da kyakkyawar tafiya. Abdulmutallib ɗin, Qurayshawa idan suna cikin fari, mun yi mu karatun na maimaita muke, karatu ne na nukuda mai kyau wanda ya kamata a tafi kuri a cikinta. Qurayshawa idan suna cikin fari, damuwa ta same su da kamfar abinci, sai su kama hannun Abdulmutallib ɗin. Fari ake, sai su fita da shi zuwa dutsen Sabiru, sai su ce Allah ya musu ruwan sama dan sirrin da yake jikin Abdulmutallib. Me sirrin da yake jikin Abdulmutallib? Sirrin manzon Allah Muhammadu Rasulullah kenan. Shike nan yanzu saboda kame da mu ga ƙotarai kamar da gatari aka sha mu, sai ka zo ka ce kar mu ce Allah ya mana dan annabi. Ha ba mala, ka dai nemi wasu. Yawa, in har za a nemi albarkar, a nemi ruwa mai albarka da Abdulmutallib saboda sirrin annabi da yake jikinsa, to idan ya dawo jikin Abdullahi ka gane da ƙarfi kenan, da ya kusan bayyana. To ya kuma da ya bayyana, wanda ya samu annabi ya more, wanda ya samu jagororin da za su gaya masa kimar annabi ya daɗa sanin annabi ba na wasa ba ne, ya more kuma ya gode wa Allah. Haka abin ya ci gaba, su nemi albarka da wannan haske zuwa ga Allah, su roƙe shi, kuma Allah sai ya shayar da su, sai ya shayar da su da albarkar hasken Muhammadu Rasulullahi. Nan mau kwana. To Allah ya shayar da mu rayuwa mai albarka, Allah ya mana arziki, arziki mai albarka, Allah ya mana rayuwa mai albarka, ya mana sutura da'ima, ‘ya'yanmu na ruhi da na tsatso da duk waɗanda suka yi intisabi da mu ko a kusa ko a nesa. Allah mu ma mun yi tausali da annabi Muhammad da hasken nan na sayyidina Rasul Allah da haskaka mu, ya raba mu daga dukkanin sharri, ya shagaltar da mu cikin lamarin annabi. Shehu yana cewa alaihi salatu lillahi wa salamu, a'udu ila shuguli wa shuguli ya shugulu, ina komawa zuwa shagalin nan denawa, wa shuguli ya shuguluhu, shagali na dai duk inda ka same da shagalin annabi. Ga Shehu Barhama ce. To kaga mun gada. Yana waye gunil muqaffa an bashashata man basha. Manzon Allah yana wadatar da ni daga bishashan mai bishasha. Duk wata bishashan mai bishasha, duk wani ƙoƙarin da wanda zai burge ni, annabi ya wadatar da ni. To Allah ya wadatar da mu haka kuma. Sai ya ce me?
ولما قدم أبرهة ملك اليمن لهدم البيت الحرام.
Lokacin da a shekarar da za a haifi manzon Allah ke, bayan ainihin Larabawan Banu Kinana sun yi fatauci, sun je ƙasar mulkin Yemen, sun je Habashi kenan, sai suka ga wani ɗaki kamar ɗakin Ka'aba, Suka ce wannan ɗakin fa, aka ce ai wannan sarki ne daga cikin sufafawan duniya, sarkin Yemen kenan. Ai irin wannan ɗaki irin Ka'abar garin, saboda ya tambaya ina Larabawa suke ɗungumowa gaba ɗaya duk shekara. Ka san shi ɗakin Allah abun rayawa ne, abun ziyara ne tun jahiliya. Larabawan jahiliya suna zuwa aikin hajji, amma aikin hajji na jahiliya ba manasiku da annabi ya tsara ba, saboda sun san ɗaki yana da girma. Sirrin da Allah ya wa ɗakin, duk wanda ya zo gurin ya yi abin da zai yi, koma me ya yi, in ya koma gida buƙatar sun sabiya. Gashi lokacin ba musulunci ba ne, to abin da Larabawa suke a lokacin zuwa suke tsirara, uwa tumbur, uba tumbur, ƴaƴa tumbur, iyaye tumbur, zo su zaga ɗakin Allah su yanke yanke, su shafa nama da jini a jikin ɗakin Ka'aba, kuma sun koma duk bukatun su tafiya. Hatta alhajarul aswad da manzon Allah ya ce wannan dutsen daga aljanna yake, fari sal yake, in banda dattin jahiliya ya shafe shi, wannan shafe-shafen jinin ne. Shi sa Allah a cikin suratul Hajj din ya ce lan yanala Allah, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa. To wannan zuwa aikin hajji da ake, wannan gagarumin sarki mashahuri sai ya ji yana bakin ciki, kamar dai yadda kake ganin garin da Allah ya daga ana masa bakin ciki, mutumin da Allah ya daga ana masa bakin ciki. To haka shi wannan sarki shi ma sai ya daki kanisa irin ɗakin Ka'aba, kawai ya ce a dinga zuwa nan ana bauta. Larabawan Makka sun yi fatauci, sun je sun ga wannan ɗaki, suka ce me yayi wannan? Aka gaya musu, suka ce a ƙarya ne, ɗaki dai irin wancan sai garinmu. Kuma gaskiya suka faɗa. Amma wani sai shiga ciki sai ba haya, ya ce bari mu lalata ɗakin. Ya shiga ciki ya ba haya ɗirke ke ɗiba daidai malmale ɗakin wancan na Habasha. Ana gaya wannan sarki mai mamlaka ta Yaman gaba ɗaya. An ce Habasha, ita Habasha tana cikin mamlakar Yaman ne, tana mamlakar Yaman ne, an gane ai. Saboda haka wannan abun ya ɓata wancan azzalumin sarki rai, ya ce to shi kuma tunda an gano mutanen Banu Kinana ne suka yaka, ai mutanen Makka ne, to zai je tunda yana da ƙarfin sojoji da giwaye da komai, zai zo sai ya ruguje na garin nasu. Shi ba ma aika shin ba, a rugujewa zai, sai ya to. Wannan ce kadiyar Amul Fil, shekarar da aka haifi annabi. Kuma Allah ya haka ne saboda ya kula attention din hankalin mutane. Maka ba ta da ƙarfi, ba ta da kaza, ba ta da kaza, amma bari a zo Allah ya ragargaza wanda ya fi kowa ƙarfin. Na buga wannan misalin kwanan can a kasuwar Ƙofar Wambai a Maulidin da muka yi, amma ba a Facebook ba ne. Na ce abinda Allah ya a shekarar manzan Allah haihuwarsa, kamar a samu wani mutum ne gwanin kokawa mai ƙarfin gaske, ƙeyarsa ba ta zuwa ƙasa, sai aka samu wani ɗan ƙaramin yaro ramamme, ƙanjamamme, lange-lange, wanda ana ganin alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba, shi babu alamar ƙarfin. Ya zo a gaban duniya ya ɗauki sarkin 'yan kokawa ya damfara shi da ƙasa. Yanzu wa za a kalla jarumi? Ɗan ƙaramin yaro. To abin da aka yi mutanen Makka kenan. Ana ganin ba su da ƙarfi, ba su da kaza, sai Allah ya kawo wanda ya fi kowa ƙarfi. Yanzu dai kamar ni ɗin nan malalacin nan ba kowa ba, a ce in ce shugaban Amerika ya zo Najeriya guri na dole, in ba haka ba zan yi maganinsa. A ga ya ɗauko jirgi ba shiri. In ce shugaban Rasha ya zo guri na, in ba haka ba zan yi maganinsa, a ga ya zo. In ce shugaban Amerika, shugaban Ingila ya zo nan, shugaban Japan, in ce kan su wuce awa 24 ba su zo in guri na ba, su zo su duku to sai ka ce a girmama ka Najeriya? Dan sai ka ce da shugaban Najeriya su girmama ka? Ai ka zira musu ido kawai a ce me kake so kai gum. Sai ya zama ya amalu na lahu ma ya sha'u min mahariba wata masila wata banin kal jawabi wa qudurir rasiya. Wala sai ka zama haka. Kai gum ka ki magana, sai ka zama irin cin maganin da Annabi Sulaiman ne, wala ma qadara alayhi mauta ma dallahu ala mauti ko illa dabbatul ard taqulu min sata falamma kharra tabayyanat al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fi al-azabil muhin. Wallahi saka za a yi maka. To abin da aka yi wa Makka kenan, aka ragargaza wannan sarki, aka fata-fata da duk da kaza na Laraba, suka ce to Makka ba garin nan mu shiga taitayin mu. Shi yasa shi garin Makka in ka je da niyyar barna a zuci sai ya rubuta ma barnarka. Amma in ba Makka ba, duk inda kai niyyar za ka yi sako ka fasa, lada za a baka. Amma a Makka in ka kudire za ka yi sharri a Makka, ko ka yi sharri Ko ba kai ba, bala'i ya shiga cikin account ɗinka. In ji Allah ba fa wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, da Allah ya ce nizuquhu min azabi sai aka Allah ya ce ai to maka ba bar wasa bace. To abin da ya faru kenan, garin annabi ne, annabi za a haifa a garin, kar ku kawo wasa, ba a yin haka. Sai aka yi da Abarhatu ya zo a karmakan lawo
لهدم البيت الحرام.
Dan ya ruguje ɗakin Allah mai alfarma.
وبلغ ذلك قريش.
Kuma abin ya zo wa Qurayshawa.
قال لهم عبد المطلب لا يصل إلى هذا البيت.
Sai Abdul Muttalib ya ce da su, Ku kwantar da hankalinku, bai sai ƙaraso ba. Ni ina gaya muku, ya Abdul Muttalib, sannan dattijo ne. Raƙuman da suke hannun Abdul Muttalib na amana, mai littafin Muhammadu Rasulullah sai ya ji Muhammadu Rida ya ce raƙuma ne guda 200 na amana na mutane, saboda sayyidul qawmi khadimu. Mun gaya muku gidan sa annabi gidan shugabanci, shugabanci suka gada, girmama al'umma suka gada, hidimar al'umma suka gada, kabiran an kabiran. To shi kansa Abdul Muttalib a lokacin, saboda ya riga ya girma, duk wani mai raƙumi da wane ne shi yake musu kiwon, shi yake kula musu. Raƙuma 200 ne ya ji Muhammadu Rida, amma shi Yusuf na wani anan ya kawo ya ce raƙuman guda 400 ne. Kuma Abraha ai a lokacin ya ce a ƙwace su, an karɓe sun. Abdulmutallib ya tattake ji har sansanin Abraha ɗin, kwarjinin da yake jikin Abdulmutallib ya kama Abraha ya sako ya saurari kakan manzon Allah. Ya ce dattijo me yake da kai? Ce raƙuma. Sai ce ya kake ta raƙuma, mun zo za mu ruguje ɗakin garin kuma ba za ka ce mu fasa ba. Abin mamaki, ɗakin ku ba za mu ruguje. Sai ce a raƙuma na amana ne, na mutane ne, ba ni raƙuma ne. Ɗaki akwai mai kare shi, ku ƙarasa. Haka yace inna lil baiti rabban yahmihi. Ɗakin yana da ubangiji zai kare shi. Ina fata fahimta. Saboda haka ya dawo gurin Qurayshawa, shi Abdul Muttalib yace da su, kar ku damu. Haka ake son jagora, da ƙarfin hankali da ƙarfin rai. Yace ba komai, ba zai iso, bai isa ya zo gurin ɗakin Allah ba.
لأن له ربا يحميه.
Domin ɗakin yana da ubangijin da ke kare shi.
ثم استاق أبرهة إبل قريش.
Shi ainihin Abraha ya ƙwace raƙuman Ƙuraishawa
وغنمها.
Da tumakansu.
وكان لعبد المطلب فيها 400
A ciki raƙuman da Abdulmutallib yake kulawa da suna al'umma guda 400 ne. Mun yi wannan karatu.
فركب في قريش.
Take Abdulmutallib ya ce ba zai haƙura ya bar waɗannan raƙuma ba, sai hawa ya hau wasu raƙuma suka tafi gurin sansanin Abraha.
حتى طلع جبل ثبير.
A nan a ƙarshen magana dutsen Sabir ya hau, domin a lokaci in mun koma da waccan sira ta Muhammadu Rida. To kai dattijo muna gaya maka, gaya mutanenka, wanda ya shiga cikin gida ba ruwanmu da shi, wanda ya je ya hau dutse ba ruwanmu da shi, amma duk wanda ya zo ce zai yi fito na fito da mu, sai mun nike shi. Sai Abdul Muttalib ya dawo, sai ya tattara Qurayshawa, sai ya tafi kan dutsen Sabir, Jabalu Sabirin.
ثبير.
Sai Abdul Muttalib ya tafi kan dutsen Sabiru, dutse ne.
فاستدار نور سيدنا رسول الله.
Yana hawa kan dutsen nan, suna gani Qurayshawa, sai wani haske ya kewaya, ya kewaya, ya kewaya. Hasken sai na Rasulullahi ya fito daga jikin Abdul Muttalib, sai ya kewaya, ya kewaya, ya kewaya. Wallahi an gama.
على جبينه.
A goshinsa hasken manzo Allah ya dinga balbal a goshin Abdul Muttalib.
كالهلال.
Kai ka ce farin wata ne ya kama, hasken sai ya shata a goshin Abdul Muttalib, hasken Muhammadu Rasulullahi.
وانعكس شعاعه على البيت الحرام.
Sai hasken kuma ya zo ya yi taratsatsi haka akan ɗakin Allah.
فلما نظر عبد المطلب إلى ذلك.
Lokacin da Abdul Muttalib ya ga wannan haske na Sayyidul Wujudu, daman hasken ai ya biyo ta jikinsa. A lokacin fa hasken ya ma fita daga jikin Abdullahi, amma wanjinsa ne. Ai a lokacin ai saura kwana 52 a haifi annabi. A lokacin ma shi Abdullahi ya rasu ai. A tarihin da muka da shi. A lokacin Abdullahi ya rasu. Amma tun da hasken ya biyo ta jikin Abdul Muttalib, Sai wannan wancan. An gane yayi. A lokacin manzo Allah yana ciki, saura kwana 52 a haife shi. Aka yi wannan saboda a ce wa duniya ga wani babba fa ya zo garin nan. Shi za aka shirya wannan abin. Ka san akan shirya irin waɗannan abubuwa ko a rayuwa, sai a shirya wata guguwa don a fitar da wani abu. Duk gwamnatoci suna da irin waɗannan dabaru, malam. Sai su tada wani abu na tashin hankali ko na guguwa don su fitar da wani abu. To Allah ya shirya wannan. Da hasken ya je jikin ɗakin Allah.
قال يا معشر قريش.
Abdulmuttalib ya ce, to ya ku Qurayshawa, albishirinku.
ارجعوا فقد كفيتم هذا
Ku koma, wallahi an gama. Abraha fatan fa bai ƙara zo zai ruguje din ba. Amma tunda an yi haka, ya je kusa, ya ce ku koma kawai, an gama.
فوالله ما استدار هذا النور مني.
Ya ce billahi allazi la ilaha illa hu, wannan haske da ya kewaya gare ni bai taɓa kewayawa gare ni ba.
إلا أن يكون الظفر لنا.
Sai ya zama mu ne da rabauta, mu ne masu rinjaye.
فرجعوا متفرقين.
Sai suka koma, kowa ya tafi sa gida. Kowa ya tafi kawai, an gama ai. Eh, mutafarriqi na, kowa ya daidaitu kawai ya tafi gida.
ثم إن أبرهة أرسل رجلا من قومه.
Sai Abraha ya sake turo wani mutum daga cikin jama'arsa.
فلما دخل مكة.
Lokacin da shi wannan mutum ɗan aiken Abraha ya shigo garin Makka,
ونظر إلى وجه عبد المطلب.
sai ya duba zuwa fuskar Abdulmutallib.
خضع.
Yana kallon fuskar Abdulmutallib, wancin hasken nan na Annabi sai ya buge shi. Sai sun kuya.
وتلجلج لسانه.
Ya dinga in'ina, ya dinga in'ina, talajlaju kenan. Ta hullu lisanin dahara la atalajlaju. Shau ya kawo mana wannan lugar. Ya dinga in'ina, ya dinga kakari.
وخر مغشيا عليه.
Ya faɗi sumamme ɗan aiken Abraha ɗin.
فكان يخور كما يخور الثور.
Sai ya zama na yana ƙololo kamar yadda bajimin sa yake ƙololo. Ya gamu da gamansa.
عند ذبحه.
Kamar yadda sa yake yin ƙololo lokacin yanka shi.
فلما أفاق.
Lokacin da wannan ɗan aikin Abraha ya farfado,
خر ساجدا لعبد المطلب.
sai ya tafi gurin Abdul Muttalib ya ce gaisuwa na zo, ba wani abu na zo ba. Ranka ya daɗe, Allah ya ƙara ma lafiya. Shine kan ra'ayi ko? Eh, wai jaka da ta kada malam ya ce daman nan zan yi sallah. To abu ne ya zo ya toshi a matsayinsa na wakili babba, wakilin sarkin duniya, gashi ya zo ya shiga cikin bala'i. Kawai sai fara ya ce tuba nake, tuba nake. Yake gaisuwa ga Abdul Muttalib.
وقال أشهد أنك سيد قريش.
Ya ce ni dai a yanzu na yadda kai ne shugaban Qurayshawa. Na yadda kai ba na kawai ba ne.
حقا.
Da gaske kai ne shugaban Qurayshawa. Eh.
وروي أن عبد المطلب
An rawaita cewa
عند أبرهة.
Shi Abdul Muttalib lokacin da ya je gurin Abraha, kamar yadda muka yi takadimin karatun.
نظر الفيل الأبيض.
Wannan giye namijin giwa kenan, wanda shi Abrahatan yake kai, fari ne babba, sai ya duba zuwa ga fuskar Abdul Muttalib. Shi kansa, ita kanta giwar, ko shi kansa giye din. Ka san ba kowa ya san namijin giwa ba, akwai abubuwan da suke da Hausa da sunan mata ake kiransu. Akwai abubuwan da da Hausa da sunan maza ake kiransu. Mazan a mata ake kiransu da suna. Sai wanda ya zurfi a cikin yare ne zai gano. Yanzu kaga talatalo namiji ne. Ba za ka ji Bahaushe ya ce ma talatalwa ba. Suna da yawa irin wannan ba. Talatalo ba za ka ji Bahaushe ya ce ma talatalwa ba. Kawai jinsin maza yake ba su. An gane yayi. Haka giwa kaga mace ce ita nan. To ko namiji ne ja za kawai giwa, amma giye sunansa yake. Kamar kuciya kaga mace ce. Ba yadda za a yi ka ji Bahaushe ya ce kuci. Kurciya dai zai faɗa. Haka jam'in tattabara da sauran ire-irensu suna nan da yawa. Wannan kuma malaman Hausa ne za su koma. Hatta akwai sunaye na mutane da ake istimali ba shi da namiji ba shi da mace. Akwai sunayen da suke da kaji shi na namiji ne, da kaji shi na mace ne. Akwai sunan da yake tawassu'i, sunan kowa ake gayawa, ko namiji ne sunansa kenan, ko mace ce sunanta kenan. Suna da yawa. A nasu ganin misali Gambo.
Misali dan a gane ne wannan, sai ka je gurin masu nazarin Hausa, suna da yawa nan birce haka, sai ka binciko, sai ka cika takarda da su. Yanzu Gambo, namiji Gambo sunansa, mace sunan ba Gambiya ba Gambo, duk Gamba ne kawai. An gane ai? Akwai irin su Talle. An gane? Yawwa, mu je karatu. Saboda haka dai ala halin wannan giye, yawwa, wato namijin giwa fari, sai ya kalli Abdul Muttalib, ya kalli fuskar Abdul Muttalib, yana kallon fuskar Abdul Muttalib.
فبرك.
Sai ya durƙusa.
كما يبرك البعير.
Kaman yadda raƙumi yake durƙusawa, take durƙusa. Jama'a da ta hazal kauni ke tadari sirra Muhammad dan adam ne mai giggiwa kawai. Ya durƙusa kamar yadda raƙumi yake durƙusawa.
وخر ساجدا.
Sai ya dinga goga wannan hancin nasa, dogon bakin a ƙasa, wannan dogon abin da yake kamo wannan hannun nasa, ya dinga gogawa a ƙasa, ya dinga gogawa a ƙasa.
وأنطق الله تعالى الفيل.
Sai da Allah ya sa giwar ta yi magana. Ka san a zuwan Annabi dabbobi sun yi magana. A cikin Maka dabba ta kala dabba ta ce ke, hatta Abu Sufyan ana kama ya musulunta da shi da Abuja bayan manzon Allah ya bayyana. Za mu samu a can gaba cikin mu'jizar manzon Allah. Abu Jahal da Abu Sufyan suna zaune a jikin harami. Ka san daji ne da harami ai. Daji ne, ciyawa ce kurin a ciki da sauransu. Kawai wata kura ta biyo barewa a guje, ta kusan kama ta, sai barewa ta fada cikin harami. Kawai tana fada harami, yadda ka san an sa wani gate, kura sai ta tirjiya, ba dama ta tsallakawa. Wanda kalahu kana aminan ɗin nan, tunda barewar ta tsallaka cikin bodar harami, to babu yadda za a kura ta tsallaka. Tiris sai Abu Jahal ya kalla Abu Sufyan ya ce, kai, garin nan namu akwai abun mamaki, kaga kura ma ta san darajar harami. Sai kura ta ce, ga ku manya-manyan karti, ababen mamaki, Muhammadu Rasulullahi ya bayyana, kuna ja in ja da shi. Abu Jahal ya ce, Abu Sufyan, kai shiru da makakka faɗa, kakka yadda a ji wannan magana, kuma mun riga mun ji. Kagan aka faɗa darajar Annabi ta fito. Kallon sai ka ku manyan abun mamaki, so kwaye da ku. Amma da ƙarshe kaga shi Abu Sufyan ya musulunta. Amma shi Abu Jahl ta yi a rufe maganar nan. Yace saboda mai saboda yo a daga ka san in makiyin mutum ya samu wata shura, shi makiyin so yake a birin birin a wuce. To shi za ga muna fitowa a lamarin Annabi, ko ba kwazo sai mun faɗa. In watan Rabiul Awwal ya zo mai ta bayani, har Rabiul Sani, har Jumadal Ula, Jumadal Sani. Daga nan in ka ga mun tsaya mun ɗauki babbar mu'jizar Annabi, shine Alqur'ani, sai tafsiri kuma. To gashi mun ji. Saboda haka wannan giwa ta faɗi. Wa an taqallahu ta'ala al-fila, Allah sai ya sa kura firici, a giwar firici.
فقال.
Sai shi giwar giyar sai ya ce,
السلام على النور الذي في ظهرك يا عبد المطلب.
Amincin Allah ya tabbata a bisa hasken da ya biyo ta tsatsanka. Muhammadu Rasulullah ya gayar. Annabi ya gayar. Za a zo maganar raƙumi, za a zo maganar damu, za a zo maganar barewa, za a zo maganar kuran ma ta shi mai kiwo. Ai an yi. Za a zo maganar kututturen dabino, za a zo maganar tsakuwa. Ɗan adam kawai kana kida humanci malam, a baka Muhammadu Rasulullah ka tsaya waigen wani. Sai ya halatta ma wani abu, shine mai halattawa mai hanawa. Jiya ina jin wani gabo. Wai idan maulidi gaskiya ne, me yasa Fatima ba ta ba, me yasa Abubakar bai ba? Kaunar Annabi shine maulidi. Duk sun yi kuma sun fi kowa yi. Shi maulidi makasudin sa ƙaunar Annabi. In ba ƙaunar Annabi zai kana da koya na ba, ai ba maulidi ba. Waɗannan kuma su ne jagorori. Idan kuma kana so a yi aikace ne, hikima ce ta zaburar da mutane Annabi. Idan ka ce baka yarda da wannan ba, to sai da faɗi ma ta yi musabaka ne? In dai aiki da hankali ne. Ka san da yawa akwai mutane masu kwakwalen dabbobi da hankali ake jan su. Ai sahabbai to sahabban sun yi musabaka ta mazaɓa ko ta local government ko level ɗin state ko ta ƙasa ko ta duniya. Wadda kuka mai da ita World Cup har ba shafa kuke a ciki, mun sani. Wallahi a kyautar musabaka Da yawa wasu daga ciki fasha suke yi. Duk da ba inkarun a kyautata Qur'ani muka ba, yanda aka fito da hikimar jaddada Qur'ani kullun sabo, to Muhammadu Rasulullahi kullun sabo. Ta abu ɗaya ne ɗaya ba mu da ku. Gara mu ma mu ba musabakarsa muke ba, kuɗi yake ba mu. Amma ku gurin gwamnati za ku je ku ta ba ku motoci, ta ba ku kaza, ta hana ku ce ba, da ta hana ta da gwamnan baya ƙauna Allah. Gwamnan baya ƙauna Allah, ai baya san Allah, baya san addini. Kuma in ya ba ku Musa a baka ce. An gane yayi, ku kuke sawa a baka. Mu walidin mu muke kayan mu da kanmu. Yawa. Duk jirgi ɗaya ne ya ɗauko mu. Kuma annabi gaba da komai yake in ba Allah ba. Muna gaya muku wannan. Eh, annabi gaba da komai yake in ba Allah ba. Je karatu.
Walamma dakhala jayshu Abrahata.
Lokacin da rundunar Abrahatan ta shigo don ruguje Ka'aba mai madaukakiya, kaji dai giwa ta gaida annabi.
lihadimi al-Ka'bati
Giwa ko? Kura ta gayar, raƙumi ya gayar, waye kowa ya gayar. In annabi fa ya addu'a fa bangon ɗaki za a je yana amin amin. Manzo Allah za mu zo inda in karatun ya kai ce lokacin da aka tabbatar da ni annabi sanda ya kai shekara 40 ya ce da yawa na san duwatsu a Makka sai in wuce sai in ji ana assalamu alaikum ya rasulullah, sai na juyo sai in ga ba mutane ba ne, a sun san annabi ne. Amma da yadda ka sani da mutane duniya ta ci zuciyarsu, wanda ya to da mota ta miliyoyi shine zaka ji ana a da lafiya, to ba canji, ba canji. To su duwatsu haka suke wa manzo Allah. Kai yanzu kawai ka zama dutse, ka zama dutsen da kai. Dutsen Uhud ba girgiza ya ba, dutsen Uhud ya dinga rawa yana jin daɗi, annabi yana kansa, annabi ya ce na tsaya Uhud, annabi ne a kanka da siddiqi da shahidai. Dutse ya harraka, je karatu.
Barakal filu.
Da suka zo za su ruguje Ka'abar sai giwar ta durƙusa, mu tafi kawai a sigan macen. Amma dai an mun riga mun faɗi giye ne.
Fadarabu fi ra'sihi.
Suka dakar a kansa.
Darban
Wai dole sai ya tashi ya ja ruguje Ka'aba. Suka yi masa mugun duka a ka.
Liyaquma.
Dan ya tashi.
Fa aba.
Ya ce ba za shi ba. Wallahi ya ce ba za shi ba, ya gano wuya. Eh, ya ki.
Fawajjahu raji'an ila al-yaman.
Sai suka ce to Suka juya shi ya wajen Yemen din. Suna tura shi wajen, suka juya shi kamar an fasa. Eh? Sai ya tashi. Zai yi gida, iza bar filu ma ta sabi filu wa lam yanfa il hijab menene wanda ka ko? Shi shi saboda na bahani ne. Shehu Imam al-Busiri a Hamziya yake cewa ga giwa ta yi hankali ga mutane dabbobi. Shi ya gano abin da ya gano su ba su gano ba. Sai wajen Yemen.
Thumma arsala Allahu alaihim tayran
Take Allah sai ya turo musu tsuntsaye bundu-bundu. Bundu-bundu tsohuwar Hausa ce. Tawaga tawaga kenan. Eh, Daga kogi na jahannama.
min al-bahri. Ma kulli ta'irin minha thalathatu ahjarin.
Tare da kowane tsuntsu akwai duwatsu uku, tsakuwoyi guda uku.
Hajarun fi minqarihi.
Ɗaya tsakuwa a bakin tsuntsu, tsakuwoyi guda biyu a ƙafafuwan tsuntsu.
Wa hajarani fi rijlaihi. Ka amsalil adasi.
Kai ka ce girman adasu gujja. Duwatsun ba su fi ƙwallon gujja ba, bama ne kawai. Sai da aka sa su a cikin kwarin jahannama na wuta. Suka ɗauko zafi da dafi aka ba tsuntsayen jiragai ne kawai. Mun sha kawo magana a nan, daga nan duniya ta san yaƙi na sama ya fi kowane yaƙi cin riba. Shi sa yanzu duk ƙasashen duniya da kake gani suna da jiragai marasa matuƙa, sai a ji tsoron duk ƙasar da ta tanaji irin ɗairin ababila na zamaninta, to dole a shakkarta, saboda an gano da ita ake ragargaza duk wani mai ƙarfi. Shi za ga wata ƙasa ta je sai ya bata gwanjo, sai a bata wanda ya buga. Ai tunda ba ku kera ba, sai abin da aka ba ku.
Gaskiya.
Tunda ba ku kera ba, a ba ku wanda za ku yi tawaye, sai wanda ya buga sai a ba ku. To daga nan aka gano wannan. Ba gana tsaron Koriya ta Arewa wani tanadi ta yi. Rasha a yanzu da kake ganin tana zuga wasu ƙasashen Sahel, wasu ƙasashe na Afirka su ce ke ma ki bijire, Soja ne zai bi kaza kaza, duk ba gashi na makwatan mu ba. Yanzu ka ɗauka daga nan Niger zuwa Burkina zuwa Mali, duk Rasha ce take goya musu baya a ƙarƙashin ƙasa. Me yasa? Tana da irin waɗannan tsuntsaye ne. Eh, wannan tsuntsaye ne akan mukumullah. An gane tsuntsayen ai ko? Yawwa, tsuntsaye ta mallaka. Kuma tsuntsayen yanzu ne ba mara matuƙi. Shi ma nan in ka kula ai kai Allah, wai in ce Allah ya saka Allah? A alhamdulillah. Ce Allah ya saka wallahi Allah. Wato abin da wani usulubi ne na Alƙur'ani. Ta ya fa arsala. Ashe jirgin ma an kai zaka tuka a hanya halin yanzu a gidadance kake. Kakka shiga. Tura shi. Tunda Qur'ani ta yi fa arsala. An gane larabcin nan kuwa? A ina fa arsala take? A wace sura ne fa arsala alaihi? Suratul Fili ko? Suratul Fili, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fili. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Me Allah ya ce? Wa arsala. Aike ake. In kun isa ƙasar ku ta tsaya da ƙafarta ku sami tsuntsayen aike. Kuna daga inda kuke za ku aika. Wai ba sai jirgi ba, irin wannan nukiliya ɗin ba auna shi ake ba aika? Duka ne. Yawwa, to mu yanzu mun sami technology aike amma na karatu, na WhatsApp, na Telegram, na Facebook, na Twitter, na YouTube, na kaza kaza. Muna ɗaki muke harbawa. Ka ganni na kwanta, ina kwance akan gado nake harba alhairi. Yawa, to mu je karatu. Arsalallahu alaihim ɗairan ababila min al-bahri ma'a kulli ta'irin minha thalathatu ahjarin, ahjarin hajarun fi minqarihi, mun gama nan, wa hajarani fi rijlaihi, kowane tsuntsu kenan ka misalin ɗarinsu kamar ƙwayar gujiya. An san gujiya? Kwaruru ko? Kwaruru ake cewa da ita a wata Hausa, amma mu dai ana Kano gujiya muke cewa.
لا تصيب أحدا منهم إلا أهلكته.
Ba wani ɗaya daga cikinsu wanda wannan tsakuwa za ta same shi sai ta kashe shi. Bala'i dai ƙarshen ɗaukar mataki akan mutum a kashe shi.
فخرجوا هاربين.
Suka fita a guje.
يتساقطون.
Kuma harbinsu ake, suna zabtarewa. Duk wanda aka harba sai tsakuwar ta tun daga maɗiga, an san maɗiga ai, har sai ta je dubura ta huda giwar sai su faɗi. Wasu kuma an harbe su sai su dinga zazzabtarewa, ba wanda zai koma.
وأصيب أبرهة في جسده بداء.
Shi kansa Abrahatun aka samar masa cutar, aka harbe shi.
فتساقطت أنامله.
Ɗan yatsunsa ne suka dinga zabtarewa, ɗaya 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 ɗaya, aka yi dinga zabtarewa, ya dinga zabtarewa. Bai koma gida ba sai da ya zabtare da kasan ɗan tsako, sabuwar kyankyasa. Shi ne za ka yi ana duk wanda yake ƙin manzo in bai daina ba, Allah ka ɗora masa cuta, cutar da ba zai warke ba, sai ta mai da shi ɗan kamar ɗan tsako. Wannan addu'a ce ta Abraha da ake.
أنملة أنملة.
Gaba gaba ya dinga gugutsarewa. Ka san babbar musifa ce a ce za a kashe mutum amma a dinga yi gutsararsa. Musifa ce wannan. Ya fi sauƙi fit ɗaya a cire kan mutum ya huta, amma mutum a ce za a kashe shi saura kwana 20, yau a zo a zabtare hannunsa, gobe a cire ƙafa, yi ba a cire kunne, ya san dai mutuwa zai, shi zai ce kawai a kashe shi ya huta. To shi irin wannan kisan aka yi masa na ɗaya bayan ɗaya.
وسال منها الصديد.
Sirkami ya dinga fita daga jikinsa yana ɗoyi, shine sadidu, ruwan ciwo.
والقيح.
Da wato sadidu da kuma jini.
والدم.
Walƙayu sadidu, ruwan da ya jirkita, ga jinin ciwo ga ruwan ciwo, wannan shine sadidu, gauraye kenan. Walƙaihu da kuma ruwan ciwo ɗin, waddamu da kuma jini.
وما مات حتى انصدع قلبه.
Bai mutu ba sai da zuciyarsa ta faɗi.
وإلى هذه القصة.
Zuwa wannan kissan ne Allah tabaraka wa ta'ala mai tsarki da kuka yayi nuni.
لنبيه
Ga annabinsa sallallahu alaihi wasallama.
ألم تر كيف فعل
Ya Rasulullah, ai kaga aikin ubangijinka da su ‘yan tawagar giwaye.
بأصحاب الفيل إلى آخر
Har zuwa ƙarshen sura. Wannan sura, kamar yadda muka faɗa, duk wani malamin tafsiri, duk inda mutum zai shiga, ya shiga sababin nuzula shekara haihuwa annabi. Su dalilin haihuwar annabi ne wannan a shekarar abin ya. Wasu suna cewa akwai kila wa ƙala a Rabi'ul Awwal, ka san da raina mutane hankali suke. Ai ana cewa ma annabin ba a Rabi'ul Awwal aka haife shi ba. Ko kuma a Rabi'ul Awwal din ma waye gaya ma a 12 ga wata aka haife shi? Ai a 17 kaza. To mu tun daga 1 ga wata muke. Yau ina ruwan mu da ina waye ga in ma 30 aka haife shi, a 31 mai zani. In ka ce kuma a Ramadan aka haife shi, shikenan ta kwana gidan sauƙi. Kullum mu'jizarsa muke dubawa. Duk bayan da kana ga dai Allah ya girma annabi. Yawa.
وقد كانت هذه القصة دالة على شرف سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Hakika wannan kissa ta kasance mai shiryawa ce a bisa ɗaukakar shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
وإرهاصا لنبوته.
Kuma sharar fage ne ga annabtarsa ta zahiri, shi ake kira irhasatu. Sharar fage so mun taɓi kenan, shi ake kira irhasatu. Ba za ka kira ta mu'jiza ba, tunda bai kai shekara 40 ba, sunan abin irhasatu.
أي تأسيسا لها.
Ai foundation ne, shirgaɗa ne na mu'jizar annabi da girmamawa.
وإعزازا لقومه.
Kuma buwayarwa ce ga mutanensa, mutanen garinsa da al'ummarsa mu kenan.
لما ظهر عليهم من الاعتناء.
Daga abin da ya bayyana gare su na daga kulawar Allah.
حتى دانت العرب.
Kamar yadda na buga misali na ce in na kira shugaban Faransa a yau ya zo da shugaban Amerika, an gane misali ai ko?
Na'am.
To sai ka ce mutanen Najeriya su girmama ni? To shi sa shi ma nan ɗin Larabawan sai suka ce to bari mu shafin gemun ɗan uwanka ya kama wuta, shafawa naka ruwa. Wato ganin buzu a masallaci ya isa cinkiya tsoron Allah. Shine abin da Larabawa hatta me danatul Arab, Larabawa sai suka zo suka yi biyayya, suka sallama wa mutanen Makka saboda ganin buzu a masallaci.
اعتقدت شرفهم.
Wata kadat.
نعم.
Suka kudure a cikin zuciyar cewa gaskiya mutanen Makka sun yi fintinkau, sun yi nisa da fifitansu akan dukkanin sauran mutane.
وفضلهم على سائر الناس.
Dalili ko sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu.
Domin damar ɗabi'a ɗan adam in ya sallama wa abin da yake gani a fili. Duk darajar mutum da ɗaukakarsa da wane ne, in wani shi bai ga zahiri ba, ba ya sallamawa. A zahiri mutane suka fi sallamawa. Mutum galiban 95 ɗin ɗan adam ya fi sallamawa zahiri. Ya fi sallamawa zahiri. Shi ne alasu bin misali yanzu ɗin da ya kawai a ce gobe Excellency gwamna ya zo ya ziyarci wannan gurin karatu. Jibi ma ya dawo. Gata ma ya dawo. Kana ganin za ku samu gurin zama ne? Ba saboda su mutane zahiri suke kalla. Ba san kuma wala Allah a cikin waɗanda za su zo nan ɗin ba. Akwai wanda shi na Allah ne ƙololuwa dabi yake da Allah. Amma shi wancan tun da dabi yake da zahiri, to da zahiri suke aiki. Da zahiri mutane suke aiki. Shi sai Larabawa suka sallama wa mutanen Makka kurum.
بحماية الله تعالى لهم.
Yanzu sanda mata gwamna ta zo gidana ba gayyato ta ne ba ta zo. Ina fitowa ko wasu manyan mutane suka fara durƙusa suna gaide. Har ƙasa wallahi. Ina ruwan hancin gauta. Wallahi mala. To zahiri mutane suke kalla saboda sun kalli abu a fili. Na'am.
بحماية الله تعالى لهم.
Saboda karewar da Allah ya wa Larabawa, sauran Larabawan sassa suka sallama na Makka.
ودفعه
Da tunkuɗe bala'o'i da sharrin Abraha, a makarin Abraha.
الذي لم يكن لسائر العرب قدرة على قتاله.
Wanda a lokacin sauran Larabawan duniya ba su da iko a bisa ya ƙasa don ya fi ƙarfinsu. Don ya fi ƙarfinsu.
ولما فرج الله تعالى عن عبد المطلب.
Yayin da Allah ya yi wannan bala'i ga Abdulmutallib da mutanen Makka, Abrahatu ya koma yana wato taɓe, yana mai taɓewa, khaiba, yana taɓaɓɓe.
ورجع أبرهة خائفا.
Allah ya taɓar da Abraha kuma an hallaka shi.
فبينما هو نائم في الحجر.
To wata rana shi Abdul Muttalib yana bacci a kwazazzaban Makka ko a Hijir a jikin Ka'aba, shine Hijiru. Wanda ake kira Hijiru jikin Ka'aba ne, inda asalin foundation ɗin Annabi Ibrahim aka ɗan bar wani a waje, shi ake kira Hijir Ismail. Yana bacci a nan shi Abdul Muttalib.
إذ رأى مناما عظيما.
Sai ya ga mafarki mai girma.
فانتبه فزعا.
Ya farka yana mai firgici.
مرعوبا.
Abin tsoratarwa.
وأتى كهنة قريش.
Sai ya je gurin masanan Qurayshawa. Da haka ya kamata muke fassarawa. Sai ya je gurin masanan Qurayshawa.
وقص عليهم رؤياه.
Ya ba su labarin mafarkin da ya yi.
فقالوا له إن صدقت رؤياك
Sai suka ce da shi, idan mafarkinka ya gaskata a fassara,
ليخرجن من ظهرك
daga bayanka lallai wani zai fita
من يؤمن به أهل السماوات والأرض.
wanda ahalin sama da ƙasa za su imani da shi, kamar yadda shi ma Abdullahi ya yi wannan mafarkin. Wannan mafarkin na Abdul Muttalib an yi ta'akhiri ne, taƙadimi ya kamata a yi tun kafin zuwan Abraha da sauransu, tun farkon rayuwarsa ya wannan mafarkin shi Abdul Muttalib ana. Amma dai sun fassara masa Annabi Muhammadu ne zai zo. Jama'a suna shan abin mamaki da yawa, iyaye mata ɗaukan cikin da suke yi, idan ɗan baiwa za su haifa suna ganewa wasu tun daga ciki suke gane wannan na daban ne. Wani sai an haife shi su iya za su ce wannan dama tun da aka haife shi kaza ne, ko tun da aka haife shi na fita daga cikin wani kaza. Har gobe ana yin wannan. Duk matar da ka ji an sa mata goshi da Hausa, in dai ka ji goshi da aka haife ta, ai alhairi aka samu. Duk mutumin da ka ji an sa masa mai kuɗi ko mai wada, a haihuwarsa a al'adar Hausa akwai wani abu da aka samu. Za ka ji an ce mai kuɗi, mai wada, goshi da sauransu. An gane? To ballantana zuwan sayyidul wujudi, annabi ya biyo ta jikin mutum ka ce bai san wani abu ba. Eh, muje.
وليكونن في الناس علما مبينا.
Sai ya zama tuta bayyananniya mashahuriya a cikin mutane.
فتزوج فاطمة.
Sai shi Abdul Muttalib sai ya auri wata mace da ake kira Fadima. Ita za ta haifi Abdullahi. Domin shi manzan Allah kakarsa, mahaifiyar mahaifin sunanta Fadima. Abun mamaki, kakarsa mahaifiyar Sayyida Amina sunanta Fadima. Abun mamaki, bayan Sayyida Amina ta bar duniya, da aka ɗauki manzan Allah za a raine shi a gidan Abi Talib aka raini manzan Allah. Mahaifiyar Sayyidina Ali ce annabi ya zama ɗan ɗakinta, ita kuma sunanta Fadima. Ita yake kira ummi ba da ummi, mahaifiyata bayan wadda ta haife ni. Fadima sunanta, kaga Fadima kenan. Shi sa ƴarsa alhairan da Fadimomin suka biyo, sunan ƴarsa wacce ya fi kulawa da ita Fadima, Fawadin kenan. Wannan aure na Abdul Muttalib da zai auri Fadima mahaifiyar Sayyidi Abdullah, kakar manzan Allah. Za mu tashi akan magana aurenta insha Allah. Lokacin mu yayi ne, lokaci muke dubawa. Na ga wasu ba su so a tsaya din ba, amma dai haka za a tsaya. Ai annabi daɗi. Muhammad al-Mustafa aulahu maulahu kullu ataya wa adnahu wa alahu.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
Muhammad al-Mustafa aulahu maulahu kullu ataya wa adnahu wa alahu.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
رواه ثم هداه فاعتدى نفر بهديه وهو أيد الفقر أغناه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
الله طهره والله أرسله للخلق ذرا فما في الرسل شرواه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
اصطفى المصطفى من مصطفى وصفى ذا المصطفى وصفه من أجل قرباه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
قد اصطفى المصطفى بمصطفى وصفى المصطفى وصفه من أجل قرباه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
قد اصطفى المصطفى من مصطفى وصفى المصطفى وصفه من أجل قرباه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
والله أكرمه في يوم مولده ووقت نشأته وليل مسراه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
والله أرسله للناس أجمعهم ختم الرسالة ما غلا وأعلاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
دمر خوارقه راق خلائقه فالخلق خالقه لولاه يعشاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
دمر خوارقه راق خلائقه فالخلق خالقه لولاه ما شاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
دمر خوارقه راق خلائقه فالحق خالقه لولاه ما شاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
محمد سيد الكونين قدوتنا وكلما قد بدا فمن عطاياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
هو الحبيب الذي أسر الحبيب به جبريل خادمه والحق ناجاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
بان الأجائبه بان الغرائبه فتي بؤوه له وتي سراياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
هدية منا إليك يا رسول الله. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.